Zalika yu'inu bihi nafsahu, babu laifi ya taimaka wa kanshi ya riƙe hannun shi domin tsayuwar nafila, amma farilla. To da Malik nan ya ce la a'rifu zalika fil farida. Ya mutu shekara 179 a Madina. Aka ruwaito Malik ya ce hadisin nan kuma shi kan shi ya ruwaito shi a cikin Muwatta, amma da ya zo sai ya ce ban san shi ba ana yi a farilla. To huna tarajjahat sunna ala hadith al-mawquf ne ba maqtu ba. Nan Malik ya rinjayar da sunnar da ya gani akan hadisi marwi wanda bai gani ba. To nan ne misalin za ku ga da sunna da hadisi sun yi me? To sai Malik ya ɗauki sunnan ita ce tafi hadisin ƙarfi, saboda haka yake karhantawa domin zai saba ma sunna. Amma waɗanda kuma ba su yarda da wannan mazhab ba cewa hadisi ya fi sunna, domin su ba malaman sunna ba ne, sunna a ta Madina ke nufi, kuma malaman Madina ne mai wannan sunna. Kamar yana Baghdad, ruwaya ta zo mishi an ga annabi ya ɗora hannu a hagu, to shi wannan ne hujja a wurin shi, cewa mutanen Madina ba sa yi shi ba hujja ba ne, tunda dai an zo hadisi sahihi ingantacce annabi na yi, shine hujja a wurin shi, saboda haka bai damu da sunnar Madina ba. Shi kuma Malik ita sunnan nan ita ce ginshikin mazhabin shi, duk hadisi sai ya gitta shi a sunna. To abun mamaki shine ga hadisi an ruwaito annabi yayi kuma ingantattu, sai Malik malamin Madina ya ce ni kuma ban ga ana yi ba. Ban ga ana yi ba, la a'rifuhu. Wannan ya nuna maka ba komai aka riwaito ba shine sahihi. Koko kamar yadda Malik ya ɗauke shi, mutanen Madina sadalu suke yi, amma duk da haka an ga annabi a wani lokaci yana sallar nafila ya yi ƙabdu. Saboda haka wanda suka ga ƙabdu sai suka rawaito sun ga annabi ya yi. Shi kuma Malik ya faɗi abin da ya zo ya riske mutane suna yi sadalu. Sannan kuma akwai hadith wanda aka rawaito daga Zubair, daga wasu, akwai littafai dai. Wannan jidali ne tsakanin malamai biyu, shin sadalu ko qabdu? Sadalu ya tabbata ne da sunnar Madina. So mai ɗaura sunnar Madina akan riwaya sai yi sadalu, mai ɗora riwaya akan sunnar Madina shi kuma zai mai zai qabdu. Shine bambancin. Saboda haka ulama'ul aqtar, mutanen malaman da suke Baghdad, Masra, amma Shafi'i ma sadalu yake, akwai tahqiqin Shafi'i sadalu ne. A cikin Madina sadalu suke yi, ya tabbata ne da sunna. Shi yasa malaman da suke ce muku ba mu ga hadith ba, eh dama hadisi kake nema, akwai shi din, akwai hadisan sadalu, amma ba za su gan shi a cikin Bukhari da Muslim ba, domin Bukhari da Muslim wurinsu in sun yi magana shi kenan, tunda ya tabbata Bukhari hadisi Wa'il bin Hujr, shi ma Arabi ne zo Madina ya ga ana yi ya tafi. Shi kuma Malik ba Arabi ba ne, dan Madina ne, a Madina aka haife shi, wurin malaman ce kora ya koyi karatun nan, ya ce ba a yi. Saboda haka yau in kana qabdu kaga mutum na sadlu, in bai baka sha'awa ba to kada ka tsangwame shi. Kai kuma in ka ga mutum na ƙabudu kada ka tsangwame shi, domin zalika mablaguhu min al-ilmi, nan ilimin shi kai. Kun fahimta? So babu fada.
Ina muke? Sannan na ce wa amma ma ja'a fil Muwatta. Akwai wani abu da suke yi har wancan malamai irin Ibn Abdul Barr, malaman hadisai na malaman hadisai sai su ce ai cikin Muwatta akwai hadisin sadulu qabdu ko. Wa amma ma ja'a fil Muwatta Malik, riwayat Yahya, safa ta mujalladi na farko, safa ta 158, fi bab wad'ul yadayn ihdahuma ala al-ukhra fi salah. Wannan babin cewa ana dora hannaye guda biyu akan da sauran a cikin sallah, hadisi na 46. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الكريم ابن أبي المخارق البصري أنه قال، شي ونن عبد الكريم بن أبي المخارق wannan tabi'i ne. Hadisi ne Malik ya rawaito daga tabi'i. Me sunan tabi'in nan? Abdul Karim bin Abi al-Mukhariq al-Basri annahu qala, shi wannan tabi'i me yace? Min kalamin nubuwati idza lam tastahi, daga cikin maganar annabci cewa in baka jin kunya fa fal mashid, ka aikata abin da kake so. Wa wadal yadaini, sa hannaye guda biyu, ihdahuma ala al-ukhra, ɗaya akan wata, fi salati, a cikin sallah. Wa yaɗu al-yumna, mutum ya saka dama, ala al-yusra, akan hagu. Wa ta'jilul fitr, da gaggauta buɗe baki. Wal istina'u bis sahur, da kuma jinkirta sahur, istina bis sahur. Akwai wata kalma Larabawan cewa Saudiya, in kana so jira, istanna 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 qalil, wato ka jira ne. Idan kuntu ahsibuha ammiya ce, ashe fasha ce ta gari. Al-istina yani intizar, wanda mutum ya jinkirta sahur har sai lokacin ya kusa. Wannan waye ta wannan hadisin? Abdulkarim bin Abi al-Mukhariq al-Basri, kuma an ce tabi'i ne. A karatun da kuka yi, in tabi'i ya ruwaito hadisi menene? Eh, maqtu. Hadisin menene? Alhamdulillah, kun gane maqtu ne. To ya za yi manyan malaman hadisai su ce wa ja'a hadith, wa ja'a hadith a cikin Muwatta na qabudu? Ma ja'a hadith, ja'a da khabar maqtu, amma hadith babu. Kun fahimta? To me kuma malaman hadisai suka ce daga wannan tabi'in? Ya rasu shekara 126 hijira. Ya ce wa aka ce haza min at-tabaqati as-sadisa min atba'i tabi'in. Ba tabi'i bane fa, atba'i tabi'in ne, ba tabi'i ba. قال أبو محمد محمود بن أحمد موسى بن أحمد الحسيني الغيتابي الحنفي بدر الدين العيني، wannan malamin hadisi wanda yake shekara ya mutu hijira shekara 855, ya ce fi kitabihi al-Maghani al-Akhyar fi sharhi asamir rijali wal ma'ani al-athar, a wannan littafi mujallad na biyu shafi na 31, ya ce wala na'lamu anna Malikan, ba mu sani ba cewa Malik haddatha an ahadi yutraku hadithuhu, ba mu san Malik ya ruwaito daga wani mutumin da ba a ɗaukan hadisin shi ana barin su, illa an Abdulkarim ibn Abi al-Mukhariq Abi Umayya al-Basri. Shi kadai ne cikin Muwatta wanda yake matrukul hadis, ba ɗaukan hadisin shi, amma Malik ya ruwaito shi. Wani sun ce mai Malik ya ruwaito shi, suka ce sun ga yana da ibada, zai Malik ya aka ce wahami da ibada shi ta ɗauke shi, shine suke cewa. Qala Abubakar bin Khuzaima lastu ahtajju bihi li su'i hifdhihi, ba ma hujja da shi domin wato raunin haddashi. Wa qala Daraqutni, Daraqutni yace madaniyun matrukun, madani ne ba ɗauka hadisin shi, wa huwa mughaffal. Wa fi Tahdhib Tahdhib Libn Hajar, mujallad na biyu, shafi na 604, yace wa qala Ibn Ma'in, Ibn Ma'in yace me? Haddathana Hisham ibn Yusuf an Ma'mar qala qala Ayyub la ta'khudhu an Abi Umayya Abdul Karim fa innahu laysa bi thiqa. Shi matrukul hadith ne, kuma shi kadai ne Malik ya rawaito a cikin Muwatta, kuma da ya rawaito shi, ya rawaito shi ne maqtu'an. Ku kalli wani abu, duk masu ce muku ya cikin Muwatta ma akwai la babu, ya rawaito shi ne maqtu'an. To ku ga wani abu da Malik a babin wad'il yumna ala yusra a Madina, malami na hadisi Imam fil hadith. Hadisin kawai da zai samu an ambaci mutum ya ɗauki dama ya ɗora hagu shine hadisi maqatu, ba ma mawquf ba, walle a ce ma marfu'i. Cewa shi kaɗai ne a cikin Muwatta, shi ma wata ilimi ne. Ce ashe daga bayan shi ne aka dinga inganta wa'yancan, amma wurin Malik ba su inganta ba. So duk wanda ya rawaito hadisi marfu'i zuwa ga Annabi an yi qabdu, wurin Malik da'ifi ne, domin shi ne mutanen Madina da ya rawaito shi. Sai Malik ya ɗauko maqtu, maqtu kuma mutum rajul matrukul hadith, Malik aka ce shi kaɗai ne irin wannan sifa ya ɗauko wannan hadisin. Sai ku fahimci Malik da ya ce wala ba'asa fil nafil, fil nawafil, ko? In dai nawafil ne babu laifi, ma'anan shi kenan ya ruwaito hadisi maqtu'i a cikin Muwatta akan babu laifi mutum yayi qabdu a nafila. Kun fahimta? Amma farilla fa fakana yakrahuhu, yana karhanta shi lil bid'iyya, domin ba abin da zo suke ana yi ba ne. Allah ya shirya da mu. A wannan ƙyale shi, sahabi ne kawai, sahabi. So mu koma matanin mu.
Bayan asani.
Annawi thamin muke?
A cikin wa haka min sunan kaza Allahu annahu.
To wa hakaza qawlu sahabi, haka nan maganar sahabi min sunnati kaza, fal asahu annahu musnad marfu, wanda fi dacewa shine musnad marfu, li anna zahir annahu la yuridu bihi illa sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma yajibu ittiba'uhu. In an ce, in sahabi ya ce as-sunna min al-kaza, to wannan a ɗauke shi marfu'i domin abin da bayyana kenan, domin an ce sunna ana nufin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika qawlu Anas, kamar yadda Anas ya ce umira Bilalun an yashfa al-adhan, Bilal an ce yanka yin kiran sallah bibbi bibbi wa yutiru al-iqama, amma iqama ya daddaya. Wa sa'iru ma janata zalika, da irin wanda suka kama da wannan, fala farqa baina an yaqula zalika fi zamanin rasul wa ba'dahu. Wannan babu laifi ya ce zamanin Annabi ne ko ba zamanin Annabi ba, domin me? Ai kiran sallah ba lokacin Annabi aka fara ba, lokacin Annabi aka fara kiran sallah. So in an ce maka an umurci Bilal da ya shafa'i da kiran sallah, to ai lokacin zamanin waye kenan? Waye kuma zai yi? Shine zahirin abun Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi. To cikin tafri'at na uku, ma qila min anna tafsir sahabi hadithul musnad, ko fa inna ma zalika fi tafsirin yata'allaqu bi sababi nuzul al-aya. In sahabi yayi tafsiri hadisun musnad, wani hadisi wanda yake yana da sila, yana da sanad, fa inna ma zalika fi tafsir yata'allaqu bi sababi nuzul. Wannan tafsiri ne da ya haɗu da sababin da aka saukar da hadisi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayatin yukhbiru bihi sahabi, wanda sahabi ke bayyana shi, aw nahwi zalika, ka qawli Jabir, kamar yadda Jabir ya ce kanat al yahudu taqul, yahudu ta ce man ata imratuhu min dubriha, wanda ya zo ma matan shi a duburinta, fi qubliha, wato ta gaba, ja al waladu ahwal, yaron zai zo da karkatan ido. Eh, me? Hararige, hararige mai squint. Fa anzalallahu ta'ala nisa'ukum harsul lakum, matanku su ne wato gonakinku. Fa masairu tafsir, amma sauran tafsirin sahabbai allati la tashtamilu ala idafati shay ila rasul, wanda yake ba a jingina wani abu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ma'dudatun fil mawqufat, to ana cewa mawqufi ce. Wannan da yake abun nan an ce tafsiri ne na sahabi, to za a haɗa shi da lokacin Annabi, amma sauran duka mawqufat ne. Ina ganin lokaci yayi. To warrabi' wa min qabil al marfu', daga cikin kuma wanda ake cewa marfu' al ahadith allati qila fi asanidiha inda dhikr sahabi, wanda ake faɗa a sanadinta lokacin da ake ambata sahabi, yarfa'u al hadith, an ambaci sahabi sai ce yarfa'u al hadith, aw yablughu bihi, ko yana isarwa da shi, aw yunmihi, ko yana yunmihi. A wancan na wancan yunmihi ba sahabi ba ne, tabi'i ne.
Ko au riwayatan, ko riwayatan, wato yana ruwayewa ne. Misalu zalika Sufyan bin Uyayna, Sufyan an Abi Zinad, an Araj, an Abi Huraira, wanda aka rawaito daga Abu Huraira riwayatan, da ya ce an Abi Huraira riwayatan, to ana nufi kenan marfu'u kenan. Tuqatiluna qauman sigar al-a'yun, za ku yaki da mutane masu ƙananan idon, wato mutanen Turkawa. Al-hadith wa bihi an Abi Huraira, kuma da shi daga wannan sanad daga Abi Huraira, yablugu bihi, wato yablugu bihi, ya to yana isar da shi zuwa ga Annabi. Qala annasu tab'un li Quraish, mutane dai biye suke da bayan Quraish suke, ba su a kaddama Quraish. In Quraish ne wato ana yadda da su, in ba su ba kuma mutane ba su yadda. Fa kullu zalika, duk irin wannan, wa amsaluhu kinaya ne an rafi sahabi alhadis, kinaya ne ba sarihi ba, ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hukmu zalika inda ahli ilmi hukum al-marfu sarihan. Wurin malaman ilimi sai su ce eh, to in sahabi ya ce riwayatan, ko ya ce yunmi bihi, ko ya ce yablugu bihi, to ana nufin marfu'i sarihi ne bayyananne. Qultu idza qala rawi an tabi'i, in rawi ya faɗo daga tabi'i, yarfa'u al-hadith aw yablughu, ko yana isar da shi, fa zalika aidan marfu'un, shi ma wannan marfu'u ne, lakinnahu marfu'un mursal, marfu'i ne amma me, wallahu a'lam, wallahu a'lam.
Yau malam Sani.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
To alhamdulillah, abin da malam ya karanta da mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon sanya shi aikace. Ko ni ɗalibin makaranta da ba lafiya, Muhammad Bello, muna fata Allah ba shi lafiya. Shi Imam muna fata Allah ya shi lafiya shi ma. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Malam Allah ƙara mai lafiya, Allah ya kare da kariyarsa. Wannan jami'a ta shi Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya ƙara mata albarka. Ɗalibai Allah ta'ala ya ƙara mana albarka. Wannan karatuka da muke koyo, Allah sa mu yi don Allah, mu yaɗa shi kuma mu amfana da al'umma. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Malam Atiku ce Allah ya mishi rasuwa, muna fata shi ma Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta.
Kowa da bukatunsa a wannan guri, muna fata Allah biya mana abin da yake damu, Allah ka mana maganin sa. Wannan harka ta noma da aka ɗauko, muna fata Allah ta'ala ka sanya albarka cikin wannan noma, Allah ta'ala ka bunƙasa wannan sana'a ta mu, Allah ta'ala ya sanya a dace. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من عبادك الموحدين. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لأبينا شيخ بكر يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم ارفع قدرنا يا رب العالمين. اللهم ارفع قدر هذه المدرسة يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين، من حقد الحاقدين، من شر الحاسدين. اللهم احفظنا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما.